Ma'ana babu wani azzalimi a ban kasa wanda zaluncin sa ya kai na kafiri. Lalle akwai zalunci, zalunci mutum ya zalunci kansa wajen kin yin wani wajibi, mutum ya zalunci kansa wajen sakaci da wani wajibi da aka wajabta masa, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa wani laifi daga cikin kaba'ir, ko ya zalunci dan uwansa wajen jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa. Wannan duk zalunci ne. Amma zaluncin da ya tsara dukkan wannan girma shine zalunci na kafirci. Domin asalan abin da ake nufi da zalunci shine wato ainihin sanya abu ba inda ya dace ba. Kafirai sai suka ɗauki ibada ka cokan daga Allah suka sanya ta ga wani Allah. To kaga wannan kafirci ka wato zalunci da yafi kowanne girma kenan. Shine ma'anan wal kafiruna humuz zalimun, kafirai suna cikakkun azzalumai. Shine Ata ibn Dinar yake cewa yabo ya tabbata ga ubangijin da ya ce al kafiruna humuz zalimun, bai ce ba waz zalimuna humul kafirun. Da a ce cewa aka yi waz zalimuna humul kafirun da kowa ya shiga ciki. Cikin waye bai zalunci kansa ba? Hatta sahabbai suna jin su ma cikin su kowa ya taba zaluntar kansa. Lokacin da Allah ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun, sai suka ce cikin mu waye bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ce ba ƙaramin zalunci na wani ya cuci wani, wani ya zalunci wannan ƙarami ne in an kwatanta da babban wanda aya take nufi, babban wanda Luqman ya ce da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim, haka kuma makamancinsa ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansu da gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce Ayatul Kursi. A mafi girman aya kai, abin da ake nufi da mafi girman aya, mafi falala, mafi ɗaukaka, ba wai mafi tsawo ba, domin a cikin ayoyin Alqur'ani ko da ta tsara ta tsawo, amma abin da ake nufi darajarta da falalarta a cikin ɗaiɗaikun ayoyi babu ayar da ta kai ta. Kamar yadda suratul Fatiha ita ce mafi girma cikin sura, kaga a nan ba tsawonta ake nufi ba, domin surori da dama sun ninninka ta ninkin balinki, amma abin da ake nufi darajarta da falala ta karanta kowace irin sura cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Allahu Allah madaukakin sarki la ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lafazin al-ilah asalinsa a larabce yana nufin al-ma'bud, abin bauta, amma daga baya ghalabatul isti'mal, wato yawan aiwatar da shi, ta mayar da shi zuwa ga wata ma'ana guda ɗaya, shine al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Da haka lokacin da kace la ilaha, ba wai kana nufin babu abin bauta ba, akwai ababen bauta suna nan ana ta bautata musu. Abin da kake nufi babu abin bauta na gaske, babu abin bauta bisa ga cancanta illallahu sai Allah. Domin da zaka ce babu abin bauta sai Allah, to sai abin da yake faruwa a duniya ya kareta wannan fasara taka. Dan za ga akwai wadansu ababen bautar, akwai gumaka, akwai rana, akwai wata, mutane suna bautata musu, har dan mariki ana bautawa, har bera ana bautawa a India. To kaga idan ka ce aya tana nufin ba abin bauta gaba ɗaya, ma'ana kaga ga abin nan kenan da sauransu. Amma la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato sai wannan ya nuna maka cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to an bauta masa ne ba tare da ya cancanci a bautata masa ba. Ba ya da cancanta na abota masa, ganganci ne, wahayi shedan ne, rudu ne irin na ƙwaƙwalwa yasa dan adam ya bautawa duk wani dangin abin bautar da ba Allah ba. La ilaha illahu, Ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu suka ce khabar ne, mubtada ɗinsa ana kaddara shi huwa alhayyu, shi Allah shine alhayyu, alqayyum kuma Allah shine alqayyum. Ma'ana sai zanto huwa mubtada wanda aka kaddara, alhayyu khabarul awwal, alqayyum alkhabarul Thani. Wato dan mubtada wani lokacin zai iya zama ɗaya ya kasance khabar kuma ya zama abin kididdiguwa sama da guda ɗaya. An gane ku? Ubangiji ta'ala ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu yana nufin rayayye subhanahu wa ta'ala, wato sifa ta rayuwa sifa ce ta Ubangiji, amma sifa wadda ta sha bamban da ta sauran rayayyu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da banda shi akwai rayayyu cikin halittarsa, to amma rayuwarsu ta sha bamban da rayuwar Allah, don dukkan rayuwar wanda ba Allah ba rayuwarsa takaitacciya ce kuma nakasasshiya ce, akwai tawaya a cikinta. Amma rayuwar Allah ita ce take da kamala, take cikakkiyar rayuwa. Don haka ne ma babu bata taɓa rigayarta ba, sannan kuma mutuwa ba za ta zo ta riske ta ba. Amma dukkan wanda ba Allah ba, babu ta taɓa riskarsa, sannan mutuwa kuma za ta zo ta riske shi. An taɓa yin wani lokaci a nan duniya babu mu gaba ɗaya, sannan kuma za a yi wani lokaci a nan gaba cikin duniya kuma babu mu. Rayuwar Allah ko ba haka ba ne ba. Subhanahu wa ta'ala baya da farko baya da ƙarshe, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al qayyum, abin da ake nufi da al qayyum, al qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai, akan kowace halitta. Da nace yana tsaye akan kowace rai, ba na nufin cewa tsayuwa irin taka wadda take da ma'anar kishiyar zama. Tsayuwa da ma'anar kulawa, kiwatar rai. Ubangiji ta'ala ne ke ɗaukar nauyin kulawa da kowace rai, da kiwatarta, da gudanar da al'amuranta, da sama mata hanyar rayuwa, da koya mata dabarar da za ta rayu din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Da haka alqayyum, saboda yadda halittun suke da yawa kuma ya zanto shi kadai ne yake kulawa da su duka din, sai ya zanto ya sanya wa kansa suna alqayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato la ta'khudhuhu sina, gangadi baya riskarsa, wala nawmun ballantana barci. Wato shi sina ala wazni fi'ila ne, wato ana nufin muqaddimatun nawm, wato muqaddima ko shimfidar barci kafin barci ya zama barci. Wannan shimfidar wadda take zuwa ta suturce wani ɓangare na idan dan adam, amma har yanzu zuciyarsa bata lulluɓe gaba ɗaya ba, dan an yi magana yakan dan ji ko da ba duka ba. Wannan shine sina. Nawm lokacin da ya kasance bayan barci ya lulluɓe ido, sannan kuma ya riga ya lulluɓe zuciya ta yadda ana magana mutum baya ji. Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengidi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya dinsa. Idan kuka lura, siffar alhayyu da siffar alqayyum siffofi ne waɗanda suke subutiyya ga Ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma sifa ta sina da kuma nawm, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, sifofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ko? Ma'ana dukkan siffa da ta ƙunshi ta waya sai a kore ma Allah ita, kamar mantuwa ta waya ce, kamar jahilci ta waya ce. Da haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Kamar zalunci ta waya ne, sai ce wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kamar mutuwa ta waya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci ta waya ne, ha kuma gengedi ta waya ne a janibin Ubangiji subhanahu wataala. Da haka siffofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sifofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-thubutiyya, tabbatattu wanda wajibi da dan adam ya tabbatar da su. Ba kuma tabbatar da su kadai ba, duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, abin da ake so na farko tabbatarwar zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa sai ka tabbatar masa, nassi na alqur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sana abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kaɗai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laisa kamislihi Shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna yayi daidai tsakanin abin da Allah ya tabbatarwa kansa da abin da dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun kar ka kamanta shi da dan adam, to wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sifofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa nashi, ba tare da ka yi itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce alhayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma alhaya ne. An gane ko? Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ya ce shine al-aziz, kuma ya tabbatarwa wani ma al-aziz. Qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce al-basir, ya ce as-sami'u ne shi, wa huwa as-sami'ul basir, kuma ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu? Menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu? Me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu? Me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu? Idan ka ce ni ba zan cewa wani halitta alhayyu ba dai in na yi haka na kamanta shi da Allah, ko kuma ba zan cewa Allah alhayyu ba ne dai in na ce masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa, ko ni ba zan ce masa as-sami'u al-basiru ba dai in na tabbatar masa da ji da gani to na kamanta shi da dan adam, dan adam kuma shi ma yana ji yana gani, fa ja'alnahu sami'an basira. To idan mutum ya wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan, masu korewa Allah su fasa, wai gudun kar su kamanta Allah da wani sai su kore su irin yadda yau yan bid'a suke. Sai idan muka ce ya daidaita akan arshi mun daidaita shi da kaza, idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza, idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza. To idan suka yi haka abin da zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu, dan ba za su ce yana ji ba, dan dan adam ma yana ji, in sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam to baya ji, to daga nan sai baya gani, dan dan adam ma yana gani, kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam to baya gani, to baya magana, dan dan adam ma yana magana, ta yaya za su tabbatar masa magana? To ba mai ilimi ba ne, dan dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi. Ba mai rahama ba ne, Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin tashi, irhamu man fil ardi yarhamukum, kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne, ko ba haka ba? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma Allah ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sai zaka da wannan? Idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi ka'idar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya. Ai zama lafiya kam yafi zama dan sarki, ba haka kace ba? To yadda zaka yi ka zauna lafiya shine sai ka ce abin da Allah ya tabbatar wa kansa na ji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi, ya siffanta kansa da ita, na yarda da ita, na yi imani da ita, kuma yana mai kudurin wannan siffar tashi ce ta shi kadai, ba wanda ya kama da shi cikin halittu. Ko da ɗan adam ya samu suna makamancin suna na Allah, ko ya samu wata sifa makamanciyar ta Ubangiji, to fa wannan kama da wani ba ta wani. Ina fata an fahimta. Dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na ƙasashe mai farko mai ƙarshe. Ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa kasancewarsa baya da farko baya da ƙarshe. Ina jin abin ya fito fili. To idan mutum ya wannan sai ya huta, amma idan mutum ya tsaya sai wani kwane kwane, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza, so sai mutum ya fada cikin ramin halaka, ko ya je ya bi mu'tazilawa, ko ya bi khawarij, ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa ma fil ardi da abin da ke cikin sammai kai, wa ma fil ardi da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, lahu gare shi kadai yake tabbata. An gane ku? Asalin zancen ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, domin lahu din jarul majrur ne, ya kamata shine zai zo a ƙarshe, amma sai aka gabatar da shi. A ka'ida ta ilimin balaga kuwa taqaddimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr, wato idan aka dawo wani abu da a ƙarshe ya kamata a kai shi, amma sai aka kawo shi farko, to abin da yake nuna kawo shi farko takaita hukunci a kansa. Da aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, gare shi ne kadai mulkin sammai da mulkin ƙasa yake ciki. Shine waɗansu malamai suka ce an yi maganar sammai, an yi maganar ƙasai, dan a nan gurin al-makhluqat suke gaba ɗaya, a nan gurin al-mawjudat suke gaba ɗaya. Da haka kamar ana nufin mulkin kowa da komai nashi ne, domin ba wanda ba a sama ba ko a ƙasa.
Ko haka ba ne ba? In baka sama kana ƙasa, in baka ƙasa kana sama. To da haka komai na.